Lokacin Abdullahi Umar Ganduje, Hisba ya barta ta yi aikinta, bai sa mata baki ba. Lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya bar shari'a ta yi aiki akan kowane ne. Abdullahi Umar Ganduje kuskurensa ɗaya ne, an yi raye-raye a gidan gwamnati na kuskuren biki da aka yi na 'yarsa, bai taka birki ba a wannan tsarin. Yau ya bari aka yi wannan abun. Amma Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da gwamnatinsa da SA na gwamnatinsa na ma'aikatar addini sun ce Murjanatu Ibrahim Kunya sun yadda da ita, sun yadda da 'yan jam'iyya ce, a bata kwangiloli, sun nuna abin da ta yi daidai ne. To kaga duk mutumin da ya ce wannan daidai ne, mu muna gani ya kamata a faɗa wa jama'a gaskiya, mu koma ga Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko, gwamnatin jihar Kano ta aiko saƙo a ga al'ummar jihar Kano ta bakin SA a ma'aikatar addini, Ali Muhammad Bichi, kuma saƙo na al'ummar jihar Kano ya zo. Wannan gwamnatin ta nuna mana duk mutumin da yake magana addini ya koma gefe. Magana ce ta gwamnati. Abin da waɗannan yaran suke faɗi akan gwamnati, ni bana son in faɗa kaga, amma abin ya fara zama wataƙila ko kuma ya zama daga gaske. Abin ni a nazari na ya tabbata kenan. Yaran nan sukan iya cewa wasu ƙananan yara da manya sun baibaye wannan tsarin gwamnatin, da su kaɗai ake yi, da akwai yara matasa wanda suka yi gwagwarmaya, suka yi wahala, dukkaninsu ba a ɗauko su an taimake su ba sai iya 'yan mata. Gwamnatin jihar Kano ya kamata ta zauna ta yi nazari da kanta, ba wani ba ne zai ba ta shawara. Mu abin da muke gaya muku, shawara kyauta, gwamnatin jihar Kano ta mayar da hankalinta kan mutanen da suka taimake ta. Akwai matasa, akwai yara, ba iya 'yan kwalta ba ne kaɗai, ko kuma a ce 'yan balaja'u, ba iya su kaɗai ba ne suka taimaki gwamnatin jihar Kano.
To amma Rinji, akan ce wai ita kanta siyasa kasuwar buƙata ce, me zai hana a rama kura aniyarta waɗanda suka yi abun a zo a gani, musamman domin ganin cewar an kai ga gaci a wannan gwamnati?
A cikin kasuwar buƙata gwamnatin jihar Kano ta zo, sannan mai girma gwamnan jihar Kano yake fita yaƙin neman zaɓe, bai taɓa cewa duk waɗannan yaran 'yan mata kar a sake fita da su ba. Da ke lokacin ana kukuwa, za a haɗu a cika a batse, haka ake tafiya da su. To gwamnatin jihar Kano yau ba isa a ce yaran nan ba za a wannan ba. Duk maganar nan guda ɗaya ce: duk wanda ya wahala a gwamnati, babban buƙatarsa a taimake shi. Na farko yanzu abin da zan fara baka misali, abin tausayi, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duk wanda suka wahala a gwamnatin nan sun zama sori, sun zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ga yara kullum suna ihun, suna kiran kansu yan Kwankwasiya, kira suke, sun kira, an kira wannan kwamishinan, an kira wannan advisor, ka kira wani bai ɗauka ba. Yanzu ka duba irin waɗannan su Kamilu, kullum azaba suke sha cikin Kwankwasiyar, amma an ƙi a dire harkar, an ƙi a dire harkar, a wullar da ita, amma rasa ma'ina a ɗauko a kamo hanya mai kyau, a kamo hanya ta wacce za ta ɗauki tsari. Lokacin Abdullahi Umar Ganduje ba irin wannan tsarin ba. Ka duba irin wannan mawaƙin nan, wannan ba ni sunan shi, wannan ɗan cikin gari wanda yake yawan kwaso shokin nan, idan ka kula da shi ya yi wahala a wannan tsarin, ya sha azaba. Idan ka gan shi yana wani abun, wallahi ka ce mahaukaci ne. Yanzu wahalar da ya sha da ke gwamnatin jihar Kano, magana ce kawai ta da Rabiu Kwankwaso da shi gwamnan jihar Kano na yau, an ɗauko waɗannan yaran dukkaninsu an azabtar da su. Da girma gwamna, a roƙonka da muke yi, waɗannan koda idan tunda yanzu kaga irin su Kamilu, abin da suke buƙata, mai girma gwamna, a dube su da idon rahama. Idan ba za ka ba su SA ba, ka ɗauki ko 500,000 ce ka ba su, ka samu musu sana'a yi, ko kuma ka nemi ko da ma'aikatar kwashe shara ce, ko kuma ko harkar yanzu da kaga tun daga Sharaɗa, idan ka to tun daga Sharaɗa zuwa har ka je Sabon Titi, ka je kwanar Hisba, ba magana wannan. Yanzu Kamilu, idan ka ɗauki wannan yankin ka bashi, ka ce kullum ya ringa share kwata, da girma gwamna ka sallame shi, kaga za a yi mai albashi mai kyau, ka bashi kuma ƙofa mai kyau wacce ba zai taɓa manta da gwamnati.
Amma Tafiyar nan fa yanzu aka fara ta.
Ka jira ko ku jira ku ga kamun ludayin yadda duk waɗanda suka yi wannan abu na kyautatawa yadda za a saka musu.
Ai Kyautata gwamnatin ce bata zo da niyyar kyautata ba. Yanzu kamar duk in ka zauna kai kula, kawai gwamnatin kawai tana duba kawai wanda kawai sai wanda suka yi tsari take gani ya wannan. In dawo muhallar shahid zance na, gwamnatin jihar Kano ta turo da Malam Ali Bichi saboda zargin da muke yawan yi a jihar Kano, muke cewa duk abin da waɗannan yaran suke yi da sa hannun gwamnatin jihar Kano. To ta tabbata da sa hannun gwamnatin jihar Kano, tunda jiya Ali Muhammad Bichi ya zo ya ce gwamnatin jihar Kano abin da ya dace ma ta yi wa Murja, ya kamata ta ɗauki mukami, babban mukami mai matsayi kamar na kwamishina ko SA ko kuma wani mukami mai mahimmanci wanda yake magana a ɗauka a bada. To wannan fa ba fa kowa fa yake wannan ba. Ni idan da ta ni mai girma gwamna zai bi, bai kamata a ba Malam Aminu Ibrahim Daurawa haƙuri ba. Abin da ya kamata a yi, Hizba ba ta buƙatar irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa a yacce na fuskanta da sani na da gwamnatin Kwankwasiya. Ta fi buƙatar Mustapha Badamasi na Briska ya zama kwamandan Hizba na ɓarin maza. A ɗauki Murjanat Ibrahim Kunya a bata kwamandan Hizba ɓarin mata. A ɗauki, idan ka ɗauki irin su wane ne zaka ce masu ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, sai ka bashi PRO na hukumar Hizba. Irin su ya kamata ka ɗauko.
Kada a ce kuna rura wutar rikici bayan gashi sulhu ya tabbata.
Ai yanzu ko da an yi sulhu da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wallahi ba zai daɗin gwamnati ba. Ni yanzu kai kana gani ba na faɗa ba, amma ni yanzu a hukumar Hizba da akwai wanda zai kama ni ba mu wannan ba, tunda har nan ta zama kawai kiran waya ce ake yi. Ba wani yanzu Hizba, ba wani aikin Allah yanda za a yi a jihar Kano. Magana aikin Allah an gama ta, tunda Hizbar da aka bata da an bata yasa Malam Allah ka ji Malam Ibrahim Shekarau. Gwamnati da aka yi ta Malam Shekarau ita ce aka wannan. Kaga gwamnati ta ce gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, amma ba zan yaba mata ba a ɓarin harkar shar, a ɓarin harkar addini. To gwara mu ba mu ce za mu yi harkar addinin ba tsakaninmu da Allah. Ita ko wannan gwamnatin gangan ɗin da ta zo ta yi shine janyo mata, amma da a ce bata ce za ta yi a ɓarin harkar addini ba da shine. Kaga tun da aka gama Malam Ibrahim Shekarau baka da magana harkar shari'a. To wannan irin abubuwan yake faruwa, shi yasa Allah ka ba mu aran rai da lafiya. 2027 talakan jihar Kano shi yawa Abba Kabir Yusuf hisabi 2019, ya sake mai hisabi 2023. To in Allah ya yarda 2027 shi zai mai girma gwamnan talakan jihar Kano, shi zai mai girma gwamnan jihar Kano hisabi da hannunsa. Kuma hisabin da talaka zai mai, wallahi wallahi taɓa malamai da aka yi, taɓa addinin musulunci da aka yi, taɓa ubangiji da aka yi, wallahi za a ƙarshen shi, tunda gwamnatin jihar Kano da bakinta ta aiko da Ali Muhammad Bichi ta ce ya gaya wa al'ummar jihar Kano suna tare da Murjanatu Ibrahim Kunya. Kaga zargi mafi ƙarfi, zargi mafi shahara da muka fito da shi, muka ce muna zargin gwamnatin jihar Kano ita ta sa aka saki Murjanatu Ibrahim Kunya. Muka ce muna zargin gwamnatin jihar Kano ita ta sa shari'ar Murjanatu Ibrahim Kunya ta lalace. Aka ce ƙarya ne. Yau ga magana Murjanatu Ibrahim Kunya, maganar da ake ba fa a yadda an ba da belinta ba, ana maganar an ba da ita ne don a san yacce za a yi ta tafi a je a nemi hankalinta, ina take ma da hankali, tana da hankalin ko ba ta da shi. Amma da ke iyaye, a matsayin iyayenmu, iyaye mata, ya kamata ku ringa ja baki kuna shiru. Mahaifiyarta abin da na ga ta yi ba ta yi daidai ba. A matsayin ƴarki ki ce wa ƴar barkwanci ce, mahaukaciya ce ƴarki kenan kike nufi, ko kuma me kike so ki gaya mutanen Kano? Idan mahaukaciya ce ƴarki, to shawara da muke ba gwamnatin jihar Kano, maganar Hizba, mai girma gwamna, ina baka shawara, idan zaka biya ta tawa Hizba ka kansile ta, ka soke ta, ko kuma Hizbar jihar Kano ka yadda da Hizba, amma ka ɗauki Mustapha Badamasi na Briska, saboda ya fi kowa hauka a Kwankwasiya. Idan kana magana masu hankali kawa ba za ka sa na Briska ba.
Amma ana ganin cewar rawar ganin da taka ita kanta gwamnati a ɓangaren Hizba ɗin a wannan 'yan kwanaki ko kuma 'yan watanni da ta yi ya fi abin da can tsagin naku suka yi na shekara 8.
Lokacin Abdullahi Umar Ganduje harkar ilimi ko yaya, dan ni idan zan ma hisabi, zan ma hisabi tsakanina da Allah, ko yaya an samu harkar ilimi iya bakin ƙoƙari. Lokacin Abdullahi Umar Ganduje Hizba ya barta ta yi aikinta, bai sa mata baki ba. Lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya bar shari'a ta yi aiki akan kowane ne. Wannan Murja a lokacin Abdullahi Umar Ganduje aka ga murjan nan tana share asibitin Murtala, ana ɗauka a hoto.
Ana tura saboda abin da aka tabbata kuma kotu abin da ta ce ai kenan. Wannan Murjanatu Ibrahim Kunya, saboda rashin kunya, ta ɗauki ƙafa ta tafi gaban Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na shugaba wanda ake gani ya isa, ya cika, ya batse, da ya je maimakon ya wa yarinyar nan nasiha, ya nuna mata ki ji tsoron Allah, ki koma ga Allah, amma kalmar da ya faɗa ya ce abin da aka yi mata ba a yi mata daidai ba. To idan ko ba a yi mata daidai ba, kaga a gwamnatin jihar Kano abin da take yayi daidai ga tsarin gwamnatin jihar Kano kenan. Shi yasa abin da ta yi ya musu daidai.
Amma Rinji, zargi ake cewa fa a gwamnatin ku ne aka yi raye-raye a gidan gwamnati wanda ba a taɓa yi ba. Kuma Hizba ba ta iya yin komai ba, ga ta nan tana aiki, ta zama kun mai da Hizba ma ta je kana yi ka. A gwamnatin ku ne aka ce ku fito kuka nuna wa shi ko wannan Hizba ne yanzu yatsa. Ba irin kalmomin da 'yan jam'iyyar ku ba su fito sun faɗa masa ba. Anya ko ba a ce yanzu kawai adawa ce ta sa kuke fito da ita ba a wannan lokaci?
Gwamnatin jihar Kano a lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akwai kurakurai sosai a cikin gwamnati. Kuma mu a matsayinmu na 'yan siyasa, Abdullahi Umar Ganduje ya ba da iya tashi gudunmuwar kuma ya samu kurakurai iya wanda zai iya yi. Amma Abdullahi Umar Ganduje da ya nashi, yau da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo yi, wallahi sai da ya damu na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje kuskurensa ɗaya ne, an yi raye-raye a gidan gwamnati na kuskuren biki da aka yi na yasa, bai taka birki ba a wannan tsarin. Yau ya bari aka yi wannan abun. Amma Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da gwamnatinsa da SA na gwamnatinsa na ma'aikatar addini sun ce Murjanatu Ibrahim Kunya sun yarda da ita, sun yarda da 'yan jam'iyya ce a bata kwangiloli, sun nuna abin da ta yi daidai ne. To kaga duk mutumin da ya ce wannan daidai ne, mu muna gani ya kamata a faɗa wa jama'a gaskiya, mu koma ga Allah, mu koma ga Ubangiji, mu yi addu'a.
Cewa aka yi fa ka sha kokawa a wannan fili cewa gwamnatin ku ta baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta wofantar da masoyanta. Ina laifinsu da sun ce a rama kura ne?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje kullum ana sake faɗi ya ba da gudunmawa ta kurakurai da ba za mu iya cewa bai bada ba. Amma Abdullahi Umar Ganduje, muna ma roƙo, irin kuskuren da aka samu na baya, jam'iyyar APC ta dawo guda ɗaya sabuwa. Yacce Dr. Nasiru Isu Gawuna ya zo jihar Kano, aka yi wali, aka yi biki na tarasa, wallahi ko ƙuda, in dai ƙuda ba wai a taka shi ba, ba a kashe ko ba a jiwa kowa ciwo ba, ba kuma a jiwa kowa rauni ba, aka yi lafiya, aka gama lafiya. Wannan irin gwamnatin da ake so a yi kenan, irin tsarin da ake so a yi kenan. Kuma al'ummar Kano duk inda muka bi suna bai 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 gwamnan jihar Kano. To shi yasa idan Allah ya ba mu an rai da lafiya, 2027 akwai Sanata Barau Jibrin Maliya, akwai shi Dr. Nasiru Isu Gawuna, akwai Murtala Sule Garo, akwai Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, akwai al'umma daban-daban. Kuma sannan a cikinsu akwai Operation Tsaman Nama da Zami, akwai Kawu Sumaila, jam'iyyar ba tashi bace, Kabiru Alhassan. Lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya ci kashi, ya ci ɗata, sai abin da suke so a ranar Kibiya da Bunkure. Rabiu Musa Kwankwaso kuma ba zai masa ba.
Na saƙon Rinji na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe ga al'umma, wannan tsarin ga gwamnati ta ɗauko, sai mun yi addu'a. Gwamnatin jihar Kano ba ta zo da manufa ba ko kuma harkar addini don a samu gyara. Yasa malamai mu koma ga Allah, mu ringa duba, muna tunani, muna ciza, muna gutsura, muna ganin me ya kamata. A ƙarshe al'ummar jihar Kano a fara yin addu'a. Ka gwamnatin jihar Kano tun a yanzu ta nuna gazawarta, shi yasa kaga 'yan majalisunta na jiha da na tarayya ba illa irin wannan sanata na Kano ta tsakiya ya gaza ya kasa. To mu fatanmu ga Ubangiji ka kawo mana sassaucin rayuwa ga kuma al'amura. Wannan ibtila'in da muke ciki na rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi. Wallahi yana daga cikin wannan masifar da gwamnatin jihar Kano ta faɗar da mu, yana daga cikin wannan ibtila'in da yake faruwa a jihar Kano da Najeriya, yana daga cikin abin da yasa kullum muke ganin jiya yau mun kasa ganin daidai a rayuwarmu. Wannan matsalar na taɓa Allah da taɓa janibin ma'aikin Allah da taɓa Ubangiji, kuma a iya da a zo a yi maslaha, a gaya Ubangiji an yi mai kuskure, yaya za a gyara? Idan ba mu haɗu mun gyara abin da muke Ubangiji ba, wallahi Ubangiji ba zai bar mu ba. Duniya za ta yi mana zafi, za mu rasa ina za mu nufa. Allah ka mana sassauci, alfarma annabi a gurin Allah.